To mun ji kuma kin canja daga bakin ci kin koma mai bakin salati. Ya aka kika koma mai bakin salati?
A gurguje dai yau ne na fito a karo na biyu zan ba duniya haƙuri.
Eh, gaskiya na koma mai bakin salati ne sabida da mutum ya ɗan raina hankali zan zuzzura ma ashar.
Ana yawan jin kina zagin wata, kina cewa wai ko ba a wankewa ne? Kina da abokiyar dabi ne haka warin hammata?
Kar ku ji yadda ne gumurzu da ɗoyin hammatatta. Don Allah mata a ɗaga saƙo da lungu na hammata a wanke.
Sai na ga hakan ba shi da amfani, kawai sai na ɗauki zikiri kuma sai nake ɗan yi, sai na dawo mai bakin salati. Yau da gobe ta sa zama da mutanen social media ni wallahi ma an sun yi bana damuwa. Tunda ai dai kin gani cikakkiyar mace tumbatsatsiya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Namiji ma sai na zaɓi wanda zan aura. Ko ba haka ba?
Barkamu sake kasancewa da ku a cikin shirin Taurarin Zamani, shirin da kan zo muku daga nan Rahama Talabijin, farin cikin al'umma, domin kawo muku taurari wanda suka yi shura kafafen sada zumunta, TikTok, Instagram, Facebook da ma dai sauransu. To a yau ma muna tare da babbar baƙuwarmu. Idan masu saurari suna tare da mu za su ji da wa muke tare. Tare da ni Hauwa Usman Aliyu wadda zan jagoranci shirin. To Malama Khadija, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yaya kike, ya hanya?
Hanya alhamdulillah, masha Allah.
To za mu so mu ji tarihin Malama Khadija.
To ai kowa dai ya san cewa sunana Khadija Muhammad. An haife ni ne a unguwar Ƙofar Mazugal, layin mai unguwa Mustapha.
To ya aka yi kika samu mai bakin kiss?
Eh to gaskiya mai bakin kiss ya samo asali ne da idan na yi posting ɗin bidiyo haka, sai mutane suna cewa kai wannan ta fiye muni, kai dogon baki gare ta, kawai sai na naɗa bakin mai bakin kiss.
To a yaushe kika fara wallafa bidiyon ki a kafafen sada zumunta?
Gaskiya ni dai na ɗan manta, amma dai ban fi wata 6 da fara wallafa bidiyo na a kafar yaɗa a social media ba dai gaba ɗaya, ban fi wata 6 da farawa ba.
To mun ji kuma kin canja daga bakin ci kin koma mai bakin salati. Ya aka kika koma mai bakin salati?
Eh, gaskiya na koma mai bakin salati ne sabida da mutum ya ɗan raina hankali zan zuzzura ma ashar. Sai na ga hakan ba shi da amfani, kawai sai na ɗauki zikiri kuma sai nake ɗan yi, sai na dawo mai bakin salati.
To a yanzu mun ga da kamar ba kya bidiyon ki da rawa. Me yasa? Ba kya hawa ki rawa kuma amma yanzu kina yi.
Eh to gaskiya na ɗan fi naɗa zanin kakata ne ɗan bidiyo na sosai, to yanzu kuma sai nake ɗan abin nan dai nake ɗan taɓa, tunda na ga abin taɓa kiɗa ne taɓa karatu. Maganar Allah ba zan yarda in kashe kaina ba, ai maganar gaskiya ce.
Kamar ya ba ki kashe kanki ba? Me ya faru to da ba ki kashe kanki ba?
Na gaji da rataye zanin kakata ina bidiyo, shi ne nace ma bari in ɗan girgiza ɗan juya, ba zan kashe kaina ba, ko ba haka ba?
Wato ke ma ki ɗan ɗana raye-rayen da ake yi a TikTok. To ba kya ji kuma ana ta challenge akan wannan ɗin, ana yana ƙalubale haka, ana zagin masu yin yawan bidiyon suna raye-raye kuma, amma ke yanzu gashi da ba kya, amma kuma yanzu gashi kin fara.
Eh to gaskiya ni ba wani wai sosai na fiye yin bidiyon raye-raye ba, saboda ina jin tsoron Allah. Akwai waɗanda sun kafe suna nan sun ajiye bidiyo suna jiran ranar da za a ce ka mutu su fara nashara ka, saboda su tayar ma da tarzoma kar su baka ka samu salama a kabari. To insha Allahu haka ma zan yi ƙoƙari dai in gyara, ɗan daina wannan raye-rayen dai da ɗan abin da ya samu, ci gaba da bidiyo na da zanin kakata.
To kina yawan zagin karuwa, me ya faru ne?
Karuwan social media ne, dole sai ana zagin su, idan baka zagin su sai su raina ka, kai kuma kanka ya kulle. Ni kuma gaskiya da a raina ni ma, to gaskiya gwanda in je buga gidanmu su rufe ƙofa na haura. Ya fi min mutunci da a rainan hankali. Yawwa.
Eh, ba kya son raini shi yasa kenan kike yawan wannan abu.
Wallahi.
To ba dama akwai wanda kike isarwa da saƙon ne ko kuma kawai dai kina yi ne don kar a kawo miki wargi?
Wallahi. Eh, saƙon na yana kasuwa kashi biyu. In isarwa da karuwai, mutanen arziki, malamai, masoyana na dan Allah waɗanda ma ba sa ƙaunata. Don wallahi wani bidiyon na yi kawai kin ga dai normal ga ni dai kin gani dai a natse ko. Wani bidiyon na yi wani birkicewa wani cewa zai haɗin Colorado ne.
Kuma wallahi ba ɗaya, kawai birkicewa ce saboda na san wannan bidiyon zai ƙuntata maki. Kin san shi maki kawai wani bidiyon ma in kika yi zai ji ya tsane ki kamar ya kashe ki. To wallahi wani bidiyon dan ƙuntata maki nake yin sa.
Kina sane kenan kike
Wallahi ina sane. Kawai ra'ayin kaina dan maki na ya ji kamar ya kashe ni. Kuma ina gida ba yadda za ka yi da ni, ni ba ma yawo nake ba. Balle ka ce a gurin yawon duniya ka haɗu da ni, ina gida.
To muna ji ana ta yawan ce miki irin kina wannan mace ce ko namiji, me ya faru ake faɗan haka?
Eh to gaskiya ni ban san dalilin da ya sa mutanen social media ke yawan ce min cewar mace ce ba ni ko namiji. Ni dai kin ganni dai a fili ga ni full option, ko ba haka ba? Double signal, double trafficator, double carburetor.
Daman muna Nan zaki mana wannan kirarin naki duk da kin yi amma zaki ƙare mana wannan kirarin naki.
kawai.
To amma kuma duk da haka suke kiran ki da haka, ya kike ji?
Eh to yau da gobe ta sa zama da mutanen social media ni wallahi ma an sun yi bana damuwa. Tunda ai dai kin gani cikakkiyar mace tumbatsatsiya, son kowa kin wanda ya rasa. Namiji ma sai na zaɓi wanda zan aura. Ko ba haka ba?
Haka ne. Ana yawan jin kina zagin wata, kina cewa wai ko ba a wankewa ne? Kina da abokiyar dabi ne haka warin hammata?
Eh to gaskiya wata rana Asabar ce zan je can ya yake da suna ƙofar Mazugal, sai na ɗan hau ɗan sahu. Da yake yanzu kin san bana unguwar, sai na hau ɗan sahu da wata mata. To irin ba ta wankan nan gaba ɗaya gomurzun hammatarta sai ya kusa kashe ni. To shine jin wannan sai na zo ne bidiyo mata a ringa wanke hammata, daman sanyi ne in san in ba ka gyara sai ka fara tashi. Shine dalilin wannan bidiyon nawa.
To amma kuma ai mun ji cewa irin wadda kamar kike faɗa celebrity ce. Kin hau a da sau da kamar celebrity amma kuma ga kaza da kaza. Ko dai kin canja magana domin ki isar da wani saƙon?
A'a wallahi kin gane? A yayin da ɗoyin nan ya kusa kashe ni sai muka yi Dan Allah ku daina sa ni dariya. Ku bani in yi mai isata. Da na gaya mata ki dinga wanka saboda kina harkar Kai.
Au kin iya gaya mata?
To ni wanke ni ba Allah kawai nake jin tsoro, in namiji Allah ne, in na mutu Allah ne ya ɗau raina ba mutanen duniya ba. Yawwa. Sai na gaya mata WhatsApp na ce ki ɗan ringa wanka saboda yanayin hammatarki tana ɗan yin sinasir ɗin tashi. Sai ta ce to da Allah za ta gyara. To ni kuma kin san ba na shiru, kawai na kama maganar social media. Da ta gani wannan bidiyo na kafe ta. A wani magana jin tsoron ka in kafe ta ma kawai sai ta blocking ɗina, ni kuma kawai ba sai na kama suna ba sai da ni da mun kyan kula ban da ra'ayin tona mutane asiri.
Gaskiya dai.
Saboda kwanan nan kyan kula akwai wata mai fuska kamar bujan karuwai da ta biyo ni ta ce da Allah za a yi
Dama muna nan tamfe. To amma tunda kin kamo yi mana gaya
da Allah za a yi zan ba ta sirrin wata haka dai aminiya ta ce ko wacce. Da kawai mai fuskan nan kamar bujan karuwai. Sai na ga mata raina hankali da zan kafe ta. Kawai sai na ƙyale ta dai sai na bidiyo yadda ya samu saboda kin san ni ba ni da son wai dole sai na kafa mutum na ci zarafinsa, ba na wannan.
Ba daɗi.
Kawai dai in ka min zan maka dai abin da ya sauka kawai in ƙyale ka. Ko ba haka ba.
To wannan mai fuskar mai kamar bujan me? Ba da faɗin sunanta. To za mu je mu ma domin mu shaƙata da bidiyon da Malama Khadija take yi wallafawa a social media.
A gurguje dai yau ne na fito a karo na biyu zan ba duniya haƙuri. Na haɗe makaman yaƙi na na maida. A gurguje dai yau ne na fito a karo na biyu zan ba duniya haƙuri. Na haɗe makaman yaƙi na na maida su ɗaki, na daina wani zage-zage ko wani abu, na tuba. Astaghfirullah, ina mai tuba zuwa ga Allah. Na tuba mutanen duniya a yafe min duk wani tsohon zagi ba sabo, na daina, na tuba. Magana ta biyu, mata a ringa wanke hammata. Jiya na hau ɗan sau na yi gumurzu sosai da warin hammatar wata baiwar Allah a dai sau. Kar ku ji yadda ne gumurzu da ɗoyin hammatarta. Don Allah mata a ɗaga saƙo da lungu na hammata a wanke. A wanke, a ringa sa turare saboda kuma a ringa wanka. Abu dare a dafa ruwan zafi a yi wanka. Idan kun ga da ne gumurzu da hammatar wata wai ita celebrity, wallahi kun tausaya min. Gumurzu ga ɗoyin hammata ga wari, ba ta yi wanka ba. Wari kamar bunsuru. Abu ya ishe ni. To da Allah tuba nake yi karo na uku. A yafe min duk wanda yake jin haushi na. Sannan a yafe mini.
Duk wannan maganganun da nake kamar na ƙone a na daina. Ina mai tuba ga Ubangiji Allah. A gurguje dai jawabi na ga masu cewa wai ina da baƙin baki. Dan miƙon kwalli in shafa. Yawwa, masu kwalli da fitsarin gawa, itacen kabari, masu cewa baƙin baki gare ni. Ai baƙin baki sai mata. A farin baki sai mata. Ni tun da kuke kun taɓa jin na ci gayu na ce muku wai ni ƴar uwarku ce? A'a, ni kawai ruwa biyu. Mata maza, me duk abin da ya samu ni ina nan ɓangaren. Shi yasa ku gani ba ma na irin wannan gayin da kuke yi. Ku ɗaɗɗama jiki, ku tattamule jiki, maza su gan ku su ce suna so. Guri ya muku jajawur ana danna sigari wuta ta tashi. Ai ni ba haka nake ba, ku ga kullum ina rataye da zanin kakata a kaina ba. Ku wahala ta gani kuka ga wahala kuka gane wa dressing, ai dressing, ai makeup, ga kunan dai din, ga kyau din, ga diri. Ni kuma kullum ina fama da zanin kakata a kaina. Gani nan na fi ku followers da viewers da likers da comment. Masu kwalli da fitsarin gawa, kuma dole ku ganni, ku buɗe idon ku ku ganni, ba ku da yadda za ku yi da ni. Shi fa duk zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya tara.
Barkanmu da shaƙatawa masu kallo. Idan kuna tare da mu, muna tare da babbar baƙuwar mu Malama Khadija mai bakin kiss, ko an sauya an koma mai bakin salati. To ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda hirar tamu za ta ci gaba. Malama Khadija mai bakin salati.
Ina jin ki.
Na ji kamar ana cewa ana cigiyarki, me ya faru ne?
Ban gane ana cigiyata ba. Wannan wace irin magana ce, an mutu kai na motsi?
Baki je ke ma ba an ce ana ta cigiyarki ko kin taɓa wani ne dai ba mu sani ba.
A'a, ni gaskiya ba a cigiyata. Kawai dai kwanaki kin san yanzu malaman namu ne sun kasu kusan kashi huɗu. Ga su nan dai malamai ne dai kawai kala kala. To amma a cikin malaman namu an yi katari da masu fitowa suna tafka saɓo, amma ba yadda za a yi da su, amma Allah zai yi yadda zai da su. Saboda an yi zamanin Fir'auna, an yi zamanin wa'inda kai kanka aka baka tarihin rayuwar da suka yi, kasancewar ko cikin sauƙi Allah ya hallakar da su. Amma yanzu Allah ya kama wani zamani wai malami sai ya fito wai yana magana cewa wai da wai maulidi wai gwara harkar bin baya, ko kuma akwai wani malami da wani bidiyo na 'yan Kaduna wai ai gwara da aka kashe mutanen Kaduna saboda suna gurin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin ya min ciwo. Ni wannan malamin yau a ce mini in mai su zagin ƙara dangi, wala zan iya mai, saboda abin ya min ciwo. Saboda ni fa ko in dai kana son in zuzzura ma zagi, kawai ka taɓa musulunci ko ka taɓa mutanen mu wa'inda aka kashe, saboda cewa duk duniya ko babu ƙaramin jahili, babu babban jahili sai wanda yake jin daɗin an kashe musulmi. To wannan malami mai fuska kamar muzuru aka yi leko da fuskarsa ta waya yake cewa wai ya ji daɗin kashe mutanen da aka yi na Kaduna, gwanda ma da aka sa musu wannan bam da wannan maulidin da suke na fiyayyen halitta, gwara wai a sa gwanda da aka sa musu wannan, gwanda ma wai sabgar bin baya. To inna lillahi, Allah kai mana tsari da wannan masifa. Shi yasa na fito na zagi uban shi ya da hancin uwarsa, ba abin da zai faru, ba yadda zai da ni, saboda duk duniya mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kuma musulmi da ake kashewa, to ran mu fansa ne. Daga fa ka mutu shikenan, su kuma su zauna ga duniyan nan sai su yi jiranta.
In ban da masifa da bala'i, Allah ya kama lokacin da wai malami sai ya fito ya rabka sabo. Ku ai wallahi malamai, wallahi su malaman suna jin kunyar ma Allah ya tashe su a cikin yan jahannama. Ko ba haka ba?
Sosai sosai.
Duk duniya kana malami, kana mai faɗakarwa, ka zo kana isar da saƙon Allah, da kunya Allah ya tashe ka tsumu tsumu a cikin yan wutar jahannama. To wallahi akwai wani saɓon da wasu malaman suke, wallahi su sun san hanyar jahannama suka bi wai.
Sosai kina malami ba?
Amma mu koya muka ɗan girgiza a ce karuwai, ɗan iska. To ai na tabbatar wallahi wallahi gwara karuwa da mai saɓon Allah da annabinsa, har da ka fito haka ya fito ka ce wai da maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai gwanda sab gaban baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Allah ya tsine ma malam.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
To mun ji wani ya ce idan ba ke ba sai rijiya, idan ba ke ba zai sa bom ya tashi da shi. Wannan wani masoyi ne naki haka?
Eh to gaskiya Arab Cup ne mai hula. In kika ji ana Arab Cup a TikTok, mai sai da hula, shine ya ce idan ban so shi ba to zai kashe kanshi ko kuma zai sha asis.
Eh. Mm. Mm.
Na ce to ba asis ba. Ka je ka tari inda a sa bam a sako maka shi ka mutu ka huta.
Ya to ba ki za ki karɓi soyayya tashi ba kike faɗan haka?
Gaskiya ya biya.
A soyayya ana biya?
Eh to ni gaskiya ta a bidiya ta kuɗi ce. Ka biya ai soyayya raƙayau, in baka biya ba ba guba ba ka harba kanka ma.
Soyayya fa kuma a biya. To a biya a soyayya ko kuma me?
Yi mana, ni in ka ga na so ka kawai eh da yan canji a aljihunka yawwa.
Ah.
Baki ji kwanaki wani bidiyo da na yi ba?
Eh.
Yawwa, da aka ɗan biya ni a wannan jam'iyyar sai na fita na koma wannan sai aka ringa cewa
Dama ina so in tambaye ki ne, in ce kina siyasa ne? Ba kya siyasa amma kuma na ji kin ce kin bar nan kuma kin koma nan.
wallahi ba na siyasa. Eh to ko yanzu kika ɗan ban yan kuɗi kika ce ga wannan jam'iyyar yake so da to ciki zan yi mubaya in koma.
Ba ki da zaɓin kanki kenan.
Eh, ba ni da shi wallahi, ba ni da wani zaɓi, eh ba ni da shi.
Kwata-kwata ba ki da zaɓi?
Zaɓi na ɗaya ne kuɗi a harkar siyasa. A duniya an yi ta, a duniya an bata. A lahira ba ni rabo da samu ɓangaren siyasa. Ita a duniya ake yin ta, a duniya za a batta, shi yasa ban da zaɓi.
Shi yasa kenan ba ki da zaɓi.
Kawai yanzu kika ban kuɗi kika ce koma wannan, dawo wannan, na ringa shige da fita kenan na kuɗi.
Mm. Wato kar ƴan nan su ganki a nan su yi murna kuma ƴan nan ma su ganki a nan, za su iya ganin ki a nan, za su iya ganin ki a nan, ke dai ba ki da
Yawwa. Yawwa, in dai da kuɗi ba inda ba za ni ba. Eh ban da aƙida a ɓangaren siyasa.
Mm.
Akan abu ɗaya ne zan mutu a cikin musulunci da addini na na musulunci, amma kika tura wannan ni a komai zan iya mubaya'a in fita daga shi in koma wannan, ba inda zan zauna kaina a kulle ba in kashe kaina ba.
Eh. Mm. Mm. To ya zancen dai shi Arab mai soyayya? Za ki waiwaye shi kwa?
Shi Arab Arab Cup mai hula
Mutumin da ya iya cewa zai kashe kanshi.
a gaskiya ba wai guba ba.
Mm. Bom ma na ji ana ambata.
Ba wai guba Arab Cup zai sha ba don sabida soyayyar da yake mun.
Mm.
Nawa yafi komai idan ka sha za ka mutu farar ɗaya ba wani abun nan da zai hana ka mutuwa.
Shi ne dai gubar ce dai sai kuma bom wanda ke pieces pieces.
To kawai ya sha ba matsala, ai ba ni na kashe shi ba.
Da kuma zai ba da kuɗin kuma fa shi.
A normal.
Za ki amince?
Me zai hana?
Akan soyayya kenan amma ta kuɗi.
Duniyan baga kenan. Kuɗi ya fi ɗan uwa.
Akwai wannan da kike cewa akan mutane biyu ne ko uku a kansu za ki iya kafa mutum, za ki iya rashin mutunci, kina cewa in aka taɓa mai nanuwa ne da wacece za ki iya aikata koma me. Me yasa?
Eh to gaskiya a social media ina da mutane 'yan amana ta wadda na mutane 'yan amana ta wa'inda a rayuwata in kika tura mahaifiyata, 'yan uwana, dangina, kika ɗauke wa'innan, to a social media dai ban da su mutanen ba su da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Na farko akwai Minaluwa ta Bado, duk da dai an yi banning ɗin ma account ɗinta.
Mm. Mm.
Mun yi magana da ita ɗazu take cewa za ta buɗe wani. To na biyun su sai Arab Cup mai hula, amma duk sanda yake ban iya shaguban ba.
Mm.
Na uku kuma aminai na wa'inda a social media nake ji da su, mutum biyar ne dai kawai dai, ragowar ba sai na kama sunansu ba na rufa, amma su sun san kansu.
Mm. Mm. Mm.
Amma fa fitattun fitalla a wajena Minaluwa da Arab Cup. Kin gane, su ne babban aminai na.
Eh, da shi wancan masoyin kuma da ita aminiya. A'a, ya haka? Da ke ake ta soyayya. Kin wallafa bidiyo ɗinki kwanakin bayan nan ne ko kwanan nan ne ma muna ji kina cewa zaki bar Kano. Me ya faru to zaki bar Kano? Me ya zafi?
Eh to gaskiya abin da ya sa a lokacin na hau mota na gudu Alaba Rago, na ji cewar Hizba tana neman matan TikTok, an ce yan bariki, ni ko ba yar bariki bace, mai sai da magani ce a social media.
To.
To amma da yake ina bidiyo, in na kafe waya ina bidiyo kamar na ƙone a ka, to shi yasa zan gudu. To bayan na gudu sai aka ce ai Baba Daura ya ce mu da kawai ka zaɓi wanda kake so a ɗaura muku aure. Kawai Ko kuma in jari kake so. To ni already da ike dai a lokacin ban zaɓi wanda nake so ba, kuɗin na so an ban jarin in ci gaba da lallaɓawa. To dai har yanzu dai shiru ba ku yi mutu.
To kin je ɗin kenan?
Eh, da na dawo, da na gudu din na dawo ai, da na ga abin ne ba a kakkame su an rufe ba.
Au, da gasken da kin gudu.
Ya daga sai fa normal na gudu, na fece, na gudu Alaba Rago. Daga baya da na ji
Wani garin ne haka?
Kudu ne.
Oh.
Kar ki damu da wannan, harkar kudu ce.
A kamar comment ɗinki, in kika duba comment section ɗinki, me yasa ake yawan ce miki ƴar tasha? Kina ya kike jin wannan kalma?
Eh to gaskiya ni wallahi ma ni in ka ce min yar tasha, wallahi ko a jikina an kan tsikari mai faso a kafa ya ce ban ma ji zafi ba.
Mm. To. Mm.
Ai duk wanda ya ce uwarsa madan ce sai mu haɗu a coci, in ka isa ka tare ni face to face ka gayan mana. Kin ga ai ba zai yiwu ba.
Mm.
Shi kuma daman in kika duba a mahangar tarihi ma, duk wanda zai ci gaba a rayuwa dole 'ya'yan baƙi na Kano ya sun zage shi.
Mm.
Da zagin su muke kai gaci. Idan ƙananun iska waɗanda ba su yi suna ba a midiya ba su zage mu ba, mu ta ya za mu ɗaga? Ai kamar zamanin jarumai ne na Kannywood fitattu, za ki ga dole sai wata jarumar ta mutu an daina yayinta sannan wata za ta ɗaga. To ma haka dole da zagin su muke ci gaba, sai sun ɗiɗɗirka mana zagi sannan za mu samu, sai sun zage mu bidiyon mu ma zai tafi yadda muke so. In ba su zage mu ba bidiyon mu ba inda zai je.
To me yasa kike yawan yin bidiyo da zanin kakar taku, tunda kin ce zanin kakarki ne, mu mun tunanin ma naki ne.
A'a wallahi kakata ce ta mutu ta bar min shi, gado ne wannan zanin. Abin da yasa nake bidiyo da zani, ni kin ga ni ban damu da dole sai na yi dressing na ɗaɗɗama jikina ba kamar yadda ragowar suke.
Mm. Mm.
Su kamar suna neman kwastoma ne, kin gane? Ni kuma already zan yi ne kawai dan in nishaɗantar da kaina, in yi mai isata, in yi abin da raina yake so. To idan kika kula ma sosai za ki ga waɗanda suke bidiyon su ɗama jiki baya tafiya kamar yadda ni zan rufe zani na in yi bidiyo na zai tafiya mutane su kalle shi sosai.
Mm. Mm.
Kin gani? Kawai shi yasa nake bidiyo na da zanin kakata. Wani zubin ma in na fito daga wanka kawai sai in yafa wannan zani in ci gaba da abin da nake. Kuma sai ki ga mutane bidiyon ya ɗan nishaɗantar da su.
Eh.
To ni kuma akwai mutane suke cewa wai me yasa DJ in kina bidiyo ba kya dariya? Ni ba na jin dariya, amma ni son ganin bidiyon yana ba mutane dariya.
Ana dariya, Eh sosai ma.
Wallahi ni wallahi ban taɓa wai dan na yi bidiyo sai na zo na yi dariya ba. Kawai zan yi shi ne in saƙaƙo shi ba editing ba komai, amma sai ki ga wallahi mutane.
To a yayin da kike bidiyon kina ɗaukan kamar minti nawa ne kafin ki shirya me zaki faɗa wa jama'a, ko kawai kina ɗaukan waya kike fara yi?
Eh to gaskiya ana yawan yi min tambayar nan wai maganganu na a rubuce suke ko a kaina suke.
Mm.
Kin san a rayuwa za ki ga wani yana rawa baiwa ce, wani yana wani abun kawai baiwa ce Allah ya min, to Allah ya min baiwa ta magana.
Mm.
Ni ko me yanzu kika ban shi yanzu zan kawo miki shi tiryan tiryan zan yi magana ki ga kamar kin tsara. Kuma wallahi ba wai tsarin aka yi ba ko a rubuce yake ba, kamar sanda na zo fim ne lokacin da na fara fim da fim ɗina na farko, ni kawai ban wani karanta komai ba, kawai da kana kawo komai kuma sai na ga abin ya shiga duniya da bana tunani.
Mm.
Ni ban taɓa yin wani abu a rubuce ba ko kuma wani ya ga yanna ya kawai ƙwaƙwalwa ta ce, idea ta ce, baiwar da Allah ya min ce ta magana. Kawai in na fara magana kamar na ƙone aka sayar da aka gani kawai.
Akwai wani kirari da kike yi wa kanki, za mu so ki yi mana.
Wanne kenan?
Kirarin dai da kike yi, kin san dai kirarin da kike yi, yarinya ƴar shila menene?
Kirarin da nake wa kaina shine idan raina ya ɓaci an ɓata rai a social media zan ce yarinya yar Dije mai bakin kiss, yarinya yar shila, ni ce ƙaramar su, ni ce babbar su, ni nake shiga su, ni nake shiga gaba su bi ni a baya, yarinya full option, double signal, double trafficator, double carburetor, touch screen kawai za ka yi Alaji.
Mm. Eh. Allah.
Shi da ne kirarin da nake wa kaina.
To a ƙarshe masoyanki wane fata zaki musu, tunda duk da an riga an shiga sabuwar shekara, maybe za a ga kin sauya a wallafa bidiyon ki ya canja wani yanayi, a ga da kina yin zagi ko kuma a ga kin ɗauko yanzu karatu, ko kuma a ga dai kin sauya dai yanayi, wane dai irin albishir zaki wa masoyanki?
Babban albishir ɗin da zan wa masoyana na dawo Khadija mai bakin salati, yanzu wa'azi zan ringa yi ina wallafa shi.
Mm.
Amma kuma kawai a gane wa'azin na a wai gaba ɗaya duka ne. A'a, ko yanzu ka taɓo ni fa ba zan iya ƙyalewa ba.
Duk da kin tuba.
Kana min ne zai eh mana. Ai wannan tuba daban, ɓangaren ai mun na yi daban.
Eh.
Yawwa, ko da nake mai bakin salati, in karuwai suka taɓo ni ba raga masu zan ba. Yawwa, kuma masoyana ina miƙa saƙon gaisuwa ta, ina ƙaunar masu ƙaunata. Wanda ba sa ƙaunata ma ina ƙaunar su. Duk wanda ne ya min laifi a rayuwa na yafe mishi. Kuma ni ma wanda duk yake ganin na ɓata mai rai ya yafe mun, ba haka haƙura ba kuma kai ka sani. Wanda ma nan gidan rediyo ne ko gidan TV ne, sai na zuga zagi ma ba haka haƙuran ba. Na gode sosai.
So ni ma tsaya in ja kayana, ni ma in yi nan. Masu kallo, ni ma ka in je Khadija ta kafe ni a cikin ni ma in je a gaya mu wata magana. Duka duka a da muka ka ƙarshen shirin da Malama Khadija mai bakin salati, wadda ta yi resigning ta koma au ta yi resigning daga mai bakin kiss ko. To muna godiya masoyan mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu dinga kawo muku manyan celebrities idan kuna tare da mu. Mun gode, bye bye. Malama Khadija, baki musu bye bye ba masoyan naki. Ah! Kin wallafa abin nan.